A daren Juma'a da ta gabata kenan aka tashi da wannan babban labari cewa ƙasar Amurka ta kawo hari wa 'yan ta'addan ISIS da ke arewa maso yammacin Najeriya. Hare-haren da ya shafi jihohi ne guda biyu, wato jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya da kuma jihar Kwara da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. A jihar Sokoto, harin ya faɗa wani gari ne da ake cewa Jabo a ƙaramar hukumar Tambuwal, inda mazauna wannan yanki suka tabbatar da cewa harin ya faɗa kan wata gonar albasa, yayin da a jihar Kwara kuwa ya rusa wasu gine-gine ne da wasu otal-otal guda biyu da ke garin Ofa ta jihar Kwara. Har ila yau a jihar ta Sokoton, shugaban ƙaramar hukumar Tangaza Isa Sale ya tabbatar da cewa harin ya shafi ƙaramar hukumarsa ta Tangaza, inda kuma ya tabbatar da cewa an hari 'yan ta'adda kuma an lalata musu wasu abubuwansu da dama. Ita ma gwamnatin ta jihar ta Sokoto ta tabbatar da cewa rundunar sojan Najeriya tare da haɗin gwiwar Amurka sun kai hare-hare sama kan maɓoyar 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar ta Tangaza da ke jihar ba tare da samun asarar rayukan fararen hula ba. Tabbacin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Darakta Janar na yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a na fadar gwamnatin jihar Sokoto, Malam Abubakar Bawa, ya fitar a wannan Juma'ar ta gabata kuma aka raba ta wa manema labarai a Sokoto. A cewar sanarwar, an kai wannan harin haɗin gwiwa ne a ranar Laraba a matsayin wani ɓangare na ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane da ke aiki a sassan jihar Sokoto da kuma yankin arewacin Najeriya. Sanarwar ta ƙara cewa zuwa yanzu ba a tantance cikakken tasirin da harin ya yi ba, kasancewar rahoton bincike daga rundunar haɗin gwiwa bai kammala ba. Malam Abubakar Bawa a cikin sanarwar ya tabbatar da cewa ba a samu wani rahoto da ke nuna cewa an samu asarar rayukan fararen hula ba, ko dai a Tangaza ko kuma a yankin na Jabo. Gwamnatin na jihar Sokoto ta yaba da haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka, tana mai bayyana hakan a matsayin muhimmin mataki wajen daƙile ayyukan ta'addanci da kuma miyagun laifuffuka a yankin Arewa gaba ɗaya. A ɓangaren gwamnatin tarayya kuwa, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya tabbatar da cewa harin ya cimma 'yan ta'adda, sannan wani abin da ya faɗo ya tada wuta a garin Jabo na jihar Sokoto burbushin harin ne da ya sauka a garin, amma kuma harin ya cimma 'yan ta'adda. Takwaransa kuma ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya tare da Amurka suka haɗa kai suka kai wannan harin, sannan kuma da izinin gwamnatin tarayyar Najeriya Amurka ta kawo wannan harin. Hasali ma ita ce ta ba ta bayanan sirri na yadda za a kai wannan harin, kamar yadda ya shaida wa kafar Channel Television.
It's Nigeria that provided the intelligence.
Najeriya ce ta ba da dukkanin bayanan sirrin da aka yi amfani da su. Ni na yi waya na tsawon mintuna 19 da sakataren harkokin wajen Amurka, Marco Rubio.
Of the United States. We spoke extensively.
Mun yi magana sosai, kuma mun cimma matsayar cewa zan yi magana da Shugaba Tinubu domin ya ba da dama. Kuma na yi magana da shi ɗin, ya amince. Sanarwar da ta fita sanarwa ce da ta nuna ƙarara cewa za a kai wannan harin ne kan 'yan ta'adda, kuma wani ɓangare ne na shirin haɗin gwiwa na kakkaɓe masu tayar da ƙayar baya tsakanin Najeriya da Amurka.
Statements that will show clearly that it is a strike against terrorism and that it is part of the ongoing joint operations between Nigeria and collaboration between Nigeria and the United States.
Kuma aikin baya da alaƙa da wani addini. Ya fi mayar da hankali ne kacokam domin ga rayukan 'yan Najeriya da ba su ji ba ba su gani ba. A fili take, mun yi magana sosai tsawon mintuna 19 kafin wannan harin, sannan mun kuma yi wata maganar duk a waya ta kusan mintuna 5 kafin a ƙaddamar da harin.
We spoke for 19 minutes before the strike, and then we spoke again for another 5 minutes before it went on.
Duk da irin waɗannan bayanai da kuma tabbatarwa daga hukumomi tun daga matakin ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa gwamnatin tarayya da kuma shugaban ƙasar Amurka, kamar yadda shi ma ya tabbatar a shafinsa na sada zumunta. A nasa sharhin, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah JIBWIS mai hedkwata a Jos, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya ce ƙaryar banza ce kawai, babu wani hari da ƙasar Amurka ta kawo Najeriya. Ya yi wannan tsokaci ne kuwa a nasiha da yake yi kafin huɗuba a masallacin Izala da ke Guzape, Abuja.
Alhamdulillahi rabbil alamin. An yi kiran farko kuma ina da 'yan mintoci, Allah sa su kai biyu ko uku. Jama'a, ƙarya masu Cewa Amurka ta jeho bom ya tsallake ƙasashe wajen 10, ya faɗi a ƙauyen Tambuwal, a iya fahimta ta ƙarya suke yi. Domin ban ga jami'in gwamnati da ya zo wajen bayani akan wannan ba, sai bayanin cewa wai wai kadadan me ake cewa da Hausa? To kaji, sai ana ce wai gwamnatin ƙasar Najeriya wai ta ce ita ma ta san za a zo. A'a, suna son su haɗa mu rigima ne da shugabanninmu. To albarka, wala mu mun yarda da shugabanninmu na Muslim Muslim, mun yarda da Majalisar Dattijan Najeriya, mun yarda da Majalisar Dokokin Najeriya, mun yarda da Majalisar Jihohin Najeriya akan gaskiya. Duk waɗannan ka haɗa, ƙarshen maganar akan gaskiya, akan adalci. To idan ku akan gaskiya ne da adalci, ya 'yan uwana talakawa, akwai ran da Majalisar Dattijai ta Najeriya ta ce mana ta rattaba hannu da Amurka akan Amurka za ta zo ta taya ta yaƙi da EndSARS? Ni ban ji ba, kuma ba ku ji ba. Muna da haƙƙin majalisa ta gaya mana ko ba mu da shi? Akwai ranar da Majalisar Dokokin Najeriya ta sanar da mu cewa, ya talakawanmu, gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu da Amerika, ita ƙarfinta ya ƙare, a kawo mata hari, a mata yaƙi da EndSARS. To ni a gani na wannan magana sukan gwamnati ne. To in za su yi suka, to ni dai ba zan yi magana da bakin kowa ba, ni kan na yarda da wannan gwamnati. Kuna jin za su yaudare mu ai wannan abin a rattaba hannun ba su gaya mana ba? Kuna jin za su yi? Da haka a guri na wannan maganar ƙarya ce ta 'yan yanar gizo. Kun ji biyu? Bayan haka, wannan cewa an jeho da suke so wai su rikita mutane su ji tsoro. Kun gani nan daga babban birnin jihar Filato, Jos, Najeriya nake. To ku 'yan social media namu, ya naga kun yi kamar shiru, ba kwa yayata wannan? Ko kuna so a ɗauke muku hankali da wannan ƙaryar ne da aka yi ta Tambuwal, ta ƙarya, ƙaryar banza? Wani irin bom ne zai tsallake ƙasa 10 ya zo ya faɗi da wani kamar sakaina, saboda tsabar rashin kunya mai idan tsawarwarar kuliya? Za ku yi shiru ko za a mai da raddi da ilimi? To da Allah ka ku yi da wasa a wayarwa da al'ummar mu kai. Amerika bata isa ta yaƙe mu ba. In ta ce za ta iya, shege ka fasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kai munafiki, kakka ruga a guje, ba za su iya ba.
Wannan abun na malam.